Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na huɗu. Sanin da ta yi ita yake kira da mai idon kwaɗi ya saka ta nufo shi, zuciyarta kuwa sai bugawa take da ƙarfin gaske. A nashi ɓangaren ma haka ne, sai dai daurewa yake kar ta raina shi. Tsayawa sa Zahra suka yi suka fasa tafiya, wani mugun kallo ya watsa musu. Samsam suka ɓace a falon. Ɗan dukawa ta a gaban shi ta ce, "Ya salam, ya Aslam, gani." Sai da ya gama hararta ya ce, "Wai ke wace irin mayya ce? Ashe dama har yanzu kina gidan nan, baki koma gidan ubanki ba?" Hawaye ne suka fara tsere a fuskarta jin yadda ya ambaci marigayin babanta. Ɗago daradaran idanunta da yake kira da idon mayu ta sauke cikin idanun nashi. Bugun da ƙirjinsa ke yi ne ya ninku. Fuskewa ya ce, "Ba za ki daina kallo na da waɗannan shegun idanuwan naki na mayu ba? Sai na tsokale maki su fa." Sai da ya gama zagi tas ya ƙare da cewa, "Wallahi na tsane ki, ban taɓa tsanar wani abu a raina kamar yadda na tsane ki ba." Tsaki ya ja ci gaba da cewa, "Shi ma wannan ki na babban tsohon mai shegen iya yi tsiya, garin shegen kwashe-kwashe ya kwaso mana jaraba." Ɗan ƙura a fuskar ta ido yayi kafin ya tattaro miyan bakin shi ya tofa mata a fuska. Sannan ya ce, "Tashi ki bani guri kafin in yi ƙasa-ƙasa da ke a wajen nan. Mayya kawai, na fi ƙarfin ki wallahi, kurwa ta kwar." Tashi ta bata bata ko ganin gabanta ta wuce ɗakin su. Tana shiga ta fashe da wani irin kuka ta faɗa jikin Batul da ta taro ta. Su Zahra ma tasowa suka yi suka rurruƙe ta cikin kuka. Take faɗin, "Na tsane ka, bana son ka, bana son ka, bana ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa ƙaunar ka ba har ƙarshen rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka, Aslam." Ta ƙarashe maganar da ya ƙara fashewa da rarrashinta da kuka. Rarrashinta suka shiga yi domin su a ganin su dukanta yayi kamar yadda ya saba, shi ya sanya take kukan nan. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya tsakanin Aslam da Asma kuwa babu abin da ya canza, sai ma abin da ya ƙaru. Tun da ya dawo walwalarta a gidan gaba ɗaya ya ragu, ba ƙaramin uzura ma rayuwarta yake yi ba. Sai da ya cika wata 3 cif da dawowa ya huta sosai, har ya kama aiki a ɗaya daga cikin kamfanonin Abba a matsayin general manager na kamfanin. Alhaji Baba ya kira dukkan 'ya'yan shi ya gaya masu ƙudurin su shi da amininsa Alhaji Malam akan son haɗa Asma da Aslam aure. Dukkan su sun yi farin ciki sosai, sai dai Dadi ya kawo ƙorafin maganar karatun Asma ɗin. Na Alhaji Baba ya sanar da su yadda suka yi da Alhaji Malam ranar da zai ɗauko Asma na cewa baya son ta karatun boko ya wuce sakandare. Dukkan su sun gamsu duba da yanayinsa na babban malamin addini. Shi ke ma wasu faɗan su aurar da 'ya'yansu in sun kai munzali, kun ga ai ba zai bar nashi ba. Sosai Momi ta ji daɗin wannan maganar, don dama tun ba yau ba take da wannan buri. Na Abba ya sake kawo maganar ko Aslam da Asma ɗin suna son juna. Na Alhaji Baba ya ce ko ba su son juna sai an yi wannan lamari, sa je can su daidaita. A bar komai a hannun shi, shi zai sanar masu da kanshi. Nan dai meeting ya tashi kowa zuciyar shi farin ciki, domin Asma yarinya ce nutsatsiya mai hankali da duk wasu iyaye na gari za su so ta kasance surika a gare su. Alhaji Baba da Aslam zaune suke a sitting room ɗin Alhaji Baba. Fuskantar sa Alhaji Baba ya ce, "Muhammad Aslam, ba komai sa na kira ka ba sai domin ina son mu yi wata magana da kai mai muhimmanci kuma mu fahimtar juna. Ina son ka bani aron dukkanin hankalinka nan." Gada kai Aslam ya ce, "Ina sauraron ka, Alhaji." Na Alhaji Baba ya shiga sanar da shi abin da suka yanke na son haɗa shi aure da ‘yar uwar shi Asma. Cikin kwantar da murya Alhaji Baba yake mai magana da lalama. Tun kafin Alhaji Baba ya gama jawabinsa gaba ɗaya Aslam ya jiƙe da zufa, duk sanyin AC da ya cika falon kuwa. Ƙure Alhaji Baba ya da ido kamar ranar ya fara ganin shi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Me yasa sai ni za ku aura ma ita? Me yasa ba za ku aura mata wani cikin jikokinka ba? Na ga dai ba ni kaɗai ba ne jikan naka ai. To ni baba ba na so a kai kasuwa. Idan haɗa zuri'ar Allah da Annabi za a yi, a aura mata Kamal mana ko Amir. Na ga ai su ma jikokinka ne kuma su ma sun isa aure ko? To bari in gaya maka gaskiya malam tsoho, ba na son yarinyar nan, ba na ƙaunarta, ba ta cikin tsarin matan da nake burin yin rayuwar aure da su. Don haka kai gaggawar kwanci wannan ƙullin da kai, don ni ina da wacce nake son aura, wayayya mai aji, 'yar boko, ba irin wannan kutakar yarinyar ba." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice daga falon a fusace. Alhaji Baba da mamaki ya gama kashe shi a zaune, kasa ma magana ya tun da yake wani daga cikin jikokin shi bai taɓa mai rashin kunya irin wadda Aslam ya masa yau ba. Shiru Alhaji Baba ya zauna yana ta saƙe-saƙe a zuciyar shi kafin daga bisani ya saki wani ƙayataccen murmushi a fuskar shi bayan ya samar wa kanshi mafita. Aslam ranar da ƙyar bacci ya ɗauke sa bayan ya samar wa kanshi mafita. Ya san tunda Alhaji Baba ya fara wannan maganar to sai ya aiwatar. Ya san tsohon da shegen nacin tsiya. Da haka ya ƙudurce zai samu Asma ya buga mata kyakkyawan wona akan kar ta kuskura ta amince da wannan haɗin. Ya ma san ita karan kanta ba za ta yi gigin.
Amincewa da auren shi ba. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen, Asma ba ta da labari. Su Zara kam sun ji labari, sai dai ba wacce ta yi ƙarfin halin sanarwa Asma a cikinsu. Dan su karan kansu ranar da suka fara jin abin ya matuƙar firgita su, ya ba su tsoro. Nan su kaɗai suka san irin tsanar da Asma da ya Aslam suka yi wa juna. An tsaida lokacin biki nan da wata ɗaya masu zuwa. Alhaji Baba ya tura Asma gidan Alhaji Malam, ta ce ta je ta masu kwana 2 kuma ta duba jikin Alhaji, ta duba jikin Malam ɗin, don kwana 2 bai ji daɗi ba. Da murna ta shirya kayanta don ta kwana 2 rabanta da gidan. Ta nemi rakiyar su Zara, amma dukkan su suka ce mata ba za su samu zuwa ba. Ta yi mamakin yadda yau ta yi musu tayin zuwa gidan Malam suka ce a'a. Alhalu da su suke cewa da su suke ake cewa a zo a je gidan Alhaji Malam a yi hutu. Haka ta shirya ita kaɗai. Bello direba ya kai ta, ta tarar da kowa lafiya. Sun tarbe ta da murna da nuna jin kewarta kamar yadda suka saba. A ɗakin kakanta wance take kira da kaka mahaifiyar mahaifinta ta sauka, domin matan malam biyu ne ya ƙara aure, amma matar ba ta haihu ba har gashi tsufa ya zo. Gidan cike yake da 'ya'yan 'yan uwa da kuma ɗaliban malam, wasu ma har da iyalansu, domin gidan malam babban gida ne sosai mai ɗauke da sashe-sashe. Sai da daddare ta samu ganawa da Alhaji Malam. Bayan sun gaisa ya tambaye ta yadda ya baro mutanen can gidan nasu. Ta ce lafiya ƙalau. Na suka ɗan taɓa hira, yana ta janta da ɗan wasa na kaka da jika. Ita kuwa sai kunya take ji don bata saba irin wannan wasan da shi ba. Kuma ga ta ba mai yawan magana ba ce. Sai da suka ɗan taɓa hirar ya koma serious face ɗin shi shi ma. Nan ya shiga sanar da ita abin da suka yanke akan aurar da ita ga ɗan uwanta Aslam. Ya ɗaura da yi mata nasiha mai ratsa jiki, ya ƙare da cewa wannan shine babban dalilin da yasa nace a turo min ke, zan sanar miki da kaina. Da haka ki zama mai biyayya a gare mu, wannan wata dama ce Allah ya baki domin samun miji na tsatse mai hankali kamar Aslam a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wuya. Da haka sai ki gode ma Allah da irin zaɓin da ya miki. Tuna Asma ta daina fahimtar abin da Alhaji Malam ke faɗa mata. Tunda ta fahimci aure ne ake son a haɗa ta da babban maƙiyinta, mutumin da ta tsana a duniya fiye da kowa. Take wani zazzafin zazzaɓin farat ɗaya ya lulluɓe ta. Ci gaba malam ya da yi mata nasiha wanda duk ba ta fahimtar komai. Ta lula duniyar tunanin makomar rayuwarta. Kaka ma da ta shigo ta same su ɗaurawa ta da nata nasihar. Kafin magariba zazzaɓin nan ya ci ƙarfinta. Sai da malam ya kira family doctor ɗinsu ya zo ya duba ta. Ya ba ta magani da allurai. Kafin safiya zazzaɓin ya sauka saboda ƙarfin allurar da aka mata. Kwananta 2 a gidan Alhaji Malam ta dawo gida. Bayan dawowarta sai ta koma wata iri da ita, ba ta walwala, ga ta dama ba mai yawan magana ba, sai ta ƙara komawa wata silent. Kullum sai dai ta zauna tana tunani, duk ta rarrame kamar wata mara lafiya. Ko da yake ita ma mara lafiyar ce, dan gara ma wani na kwance a asibiti a kanta. Alhaji Mama ma ya sa an kira ta, shi ma dai nasihar ya mata, sannan ya maimaita mata abin da malam ya riga ya faɗa mata. Ya ƙara da cewa amma ba za mu yi miki dole ba, in kin ga za ki cutu game da wannan lamari to ki magana, wallahi ni zan tsaya miki a fasa wannan auren. Duk da cewa wannan cika burinmu ne za mu haƙura, haka Allah ya so. Dokar da kai Asma ta yi, ƙirjinta na bugawa. Wata zuciyar tana raya mata kawai ki gaya mashi ba ki son shi su yi haƙuri. Yayin da wata zuciyar kuma ke tuna mata matsayin Alhaji Baba, Dadi da Momi a gare ta, ba za ta taɓa iya cewa ba ta son jininsu ba, in ta haka ta yi butulci. Wata zuciyar ta ƙara tuna mata da karatunta kenan, yanzu in ta yarda burinta na zama 'yar jarida ya sha ruwa kenan, sai dai ta ga su Zahra suna zuwa school ita banda ita. Ɗago kai ta da niyyar furta ma Alhaji Baba ba ta son Aslam, kawai sai ta tsinci kanta da furta, Alhaji, ba ni da ja akan wannan zaɓin da kuka min, ku ne gatana, ban isa in take maganar ku ba, duk da kun bani zaɓi, na amince da auren ɗan uwana kuma yayana ya Aslam domin cikar burin ku na alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ƙara dukar da kanta ƙasa ta yi tana ɗauke hawayen da ke zubo mata a idonta da wayo don ka Alhaji Baba ya gani. Murmushi Alhaji Baba ya ce alhamdulillahi, Allah ya miki albarka, dama na san ke mai biyayya ce a gare mu, ba za ki taɓa kunyata mu ba, tashi ki je, insha Allah za ki samu 'ya'yan da za su miki biyayya fiye da kika yi mana. Ta ɓangaren Kamal da ya ji labarin auren Aslam da Asma, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba ranar da zazzaɓi ya kwana. Sai da ya kwana 3 a kwance kafin daga bisani ya lallashi zuciyar shi, ya tabbatar ya rasa Asma rashi na har abada. Shi babban tashin hankalin shi yadda Aslam da Asma za su yi rayuwa a gida ɗaya, ɗaki ɗaya a matsayin mata da miji. Ya fi kowa sanin abin da ke tsakaninsu, tabbas ya san in aka yi auren nan akwai matsala. Yana da ya roƙon Allah ya sa komai ya zo da sauƙi. Ji yake yi a ran shi da zai iya da ya je ya samu iyayensu. Sa Alhaji Baba ya faɗa mai, amma ina.
Ko giyar wake ya sha, ya san ba zai taɓa iya tunkara Alhaji Baba da wannan maganar ba. Biki na ta gabatowa, yau saura kwana 10, ko ta ina sai shirye-shirye ake yi, amma banda amarya Asma. Ta zama wata iri da ita, kullum cikin kuka, amma ba ta yi gaban mutanen gida. Shiga toilet take yi ta kulle kanta ta ci kukanta ta ƙoshi. Aslam ne ya fito daga part ɗin Alhaji Baba, ran shi a haɗe, da ka gan shi ka san ran shi a mugun ɓace yake. Idanun shi ya jajir. Direct part ɗinsu na samarin gidan ya nufa. Da baya da baya ya faɗa kan ɗaya daga cikin manya-manyan sofa set ɗin da ke falon. Hannayen shi ya haɗa cikin juna ya dunƙule su da ƙarfi. Rumtse ido yana sakin wani zazzafan numfashi. Ba komai ne ya jefa shi cikin wannan yanayin ba sai dan kace na ce da ya faru tsakanin shi da Alhaji Baba. Aslam ya kafe kai da fata na cewa ba zai auri Aslam ba. Nan dai Alhaji Baba ya shiga rarrashin shi, rufe ido Aslam ya shiga zazzaga wa Alhaji Baba rashin kunya. Yana gaggaya mishi maganganun da ya san zai fusata shi, har ya sa ya yi fushi ya ce a fasa auren. Sai dai kuma hakan bata faru ba, don Alhaji Baba miƙewa ya wawwanke Aslam da zafafan maruka har guda biyu. Sannan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kai Muhammad, wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba, ni zaka kawo rashin mutunci?" Nuna shi da yatsa ya ce, "To ko ubanka Abdullahi bai isa ba, ballantana kai ƙaramin alhaki. Kuma ka sani aure ne sai an ɗaura babu fashi, ka je kai duk abin da za ka yi, daidai nake da kai, duk rashin kunyar da ke damunka ni nan zan sauke maka shi." Ran maza ya ɓaci. Miƙewa Aslam ya ce, "Haka kace ko? To shikenan." Ya kwafa ya fice daga falon. Dalilin shigar shi halin da yake ciki kenan. Saƙa ya shiga yi da warwara har ya samar wa kanshi mafita da yake ganin za ta fille mishi. Mataki biyu zai ɗauka, idan ya gwada na farkon bai yi ba, to zai aiwatar da na biyu wanda zai girgiza kowa. Asma ba ta ƙara tsanar Aslam ba sai ranar da ya sa mom ta turo mashi ita part ɗinsu. Momi da kanta ta shiga har ɗakin su ta saka ta wanke fuska, ta shafa hoda da kwalli wanda rabanta da su tun ranar da za ta je gidan Alhaji Malam. Hijab ta zumbula har ƙasa, ta ɗauki hanki tana tafe tana share hawaye da majina. Momi kam ganin ta tafi ba musu ya saka ta a ranta ta dinga yin hamdala tana murna. Gani take duk yanda aka yi sun fara sasanta kansu ne, tun da gashi har yana kiranta su tattauna. Dan shi ce ma Momi yayi za su ɗan tattauna ne ya ji shirye-shiryenta akan bikin. Asma na ƙara kusantar part ɗinsu Aslam, gabanta na tsananta faɗuwa. Haka dai ta daure ta ƙarasa ta shiga falon da sallama a bakinta. Ganin shi ta zaune a falon sanye da ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai. Fuskar nan nashi a haɗe ba alamar mutunci, amma ita a idonta gani take yi ba wanda ya kai shi muni a lokacin. Ko sallamar ta bai amsa ba, ya watsa mata wani mugun kallo mai cike da tsana. Tsugunnawa ta daga can gefe ta rakuɓe kamar tana jira a ce tak ta ruga da gudu. Wata zabgegiyar wuƙa Aslam ya zaro daga cikin gidanta mai shegen kaifi, irin wanda tsab za a iya fille kan mutum da shi tashi ɗaya. Miƙewa ya daga inda yake zaune da wuƙar a hannunsa tsirara. Nufo inda take tsugunne gadan-gadan. Ganin haka ya sa jikin Asma ya fara rawa, ta sarƙar yau kwananta ya ƙare. Ta san tabbas Aslam zai iya mata abin da ya fi kisa ma a yadda ya tsane ta nan. Da haka ta fara maimaita kalmar shahada a zuciyarta. Rintsa idonta ta yi da ƙarfi don ma kar ta ga sanda zai caka mata. Ji ta ya ce cikin tsawa, "Ke mayya, look up." Ɗago da kanta ta yi da sauri, jikinta na rawa cike da tsoro. Guntun murmushin mugunta ya saki saboda hango tsantsar tsorata da ta yi a cikin ƙwayar idonta. Dama abin da yake son gani kenan kafin ya kora mata kyawawan warning ɗin da yake son yi mata. Wannan ya shiga kora mata daga shedin cewa idan ta kuskura ta bari aka ɗaura auren nan har aka kai ta gidan shi a matsayin matarsa, sai ya yanka ta da wannan wuƙar, ya kashe ta, kowa ya huta. Ya ƙara shi maganar yana yin alamar yanka ta da hannun shi. Nan ya tsantsara mata abin da za ta yi da zai sa a fasa auren, kuma kar ta kuskura ta bari sunan shi ya fito. Ya ƙare da zagi ta tas kafin ya ce ta ɓace mai da gani. Ai kam da sauri ta miƙe ta fice daga part ɗin cikin gudu-gudu sauri-sauri tana sharar hawaye. Ta shige part ɗin Momi, Allah ya sa Momi ba ta falon ma, tana ɗakin Daddy, don haka direct ɗakin sai wuce ta faɗa kan gadonta. Tana ta rizgar kuka abin tausayi. Su Batul da ke zaune zugum-zugum suna zaman jiran dawowarta. Dama tun da ta wuce jinin su a ƙumba yake. Sai gani suka yi ta shigo da gudu, dama sun tsammaci haka. Lallashinta suka shiga yi cike da tausayawa. Ganin duk sun shiga damuwa yasa ta tsayar da kukanta. Amma a ranta ta ƙudiri aniyar sai dai Aslam ya kashe ta, amma ba za ta aiwatar da abin da ya ce ta yi ba. Ta yarda in an kai ta gidan shi ya yanka ta. Sannu ba ta hana zuwa. A yau gashi saura kwana 3 ɗaurin auren Aslam da Asma.
Masha Allah, gidan Alhaji Baba kam ya cika da jama'a, baƙi na nesa da na kusa duk sun hallara, sai shirye-shirye ake. Duk wani gata da ya kamata amarya 'yar gata ta samu, Asma ta same shi. Musamman Ummi ta ɗauko wata mai gyaran amare tun daga Suleja. Matar shahararriya ce sosai ta fannin gyaran amare ciki da bai. Gyara Asma ta shiga yi tsakaninta da Allah don ba ƙaramin kuɗi ta amsa ba. Sai dai kuma amarya kwata-kwata ba ta haɗin kai yadda ya kamata. Dan gaba ɗaya ba ta cikin walwala, sai dai tana ƙoƙarin ɓoyewa. Ko program da aka tambaye ta cewa ta ita ba za ta yi komai ba. Mami ne ta ce ba a yi haka ba, ita ta shirya Mother's Night ran Alhamis, ran Juma'a a yi walima 4 to 6 a Alkausar Hall, in ya so in an dawo walima a sa lalle, a washe gari kuma a ɗaura aure. Haka ko aka yi. Ta ɓangaren Aslam kam ganin shiru-shiru ba a fasa biki ba, sai ma ganin ƙarin shirye-shirye da ake yi, ya san lalle Asma ba ta yi abin da.